Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da bayaninmu na ruƙiya a musulunci. Kamar yadda aka sani, ita dai ruƙiya ya kasance hanya ce ta warkarwa, ba wai iya akan masu matsalolin aljanu kaɗai ba. Cututtuka da dama ana iya karanta musu ayoyin Alƙur'ani mai girma domin neman waraka. Amma ci gaba da bayanin da muke yi akan matsalolin jinni waɗanda suke kama 'yan adam. Kamar yadda muka tsaya a baya bidiyon da ya wuce, za mu ɗora akan bayani na nau'o'in jinni. Ina yin bayanin nan ne domin ta haka ne mutum zai iya gane wace irin matsala ce da shi, wane irin jinni ne yake damunsa da kuma hanyar da za a magance matsalar cikin sauƙi. Nau'o'in jinnu sun kasu aƙalla kashi uku. Akwai jinni wanda suke da fuka-fukai suke tashi sama, wasunsu sukan rikiɗa zuwa tsuntsaye. Wannan jinni ana kiransu ɗayaranul jinni. Sannan akwai masu zama macizai da kuma makamantan haka. Akwai masu waɗanda suke zama a waje ɗaya. Irin waɗannan an fi samun su a cikin gidajen mutane, a jikin bishiyu, rijiyoyi da koguna da makamantan haka. Sannan ɗaya daga cikin wuraren zaman jinni, sukan zauna a cikin dazuzzuka, a cikin kududdufaye, wasu a cikin bola, wasu a tsofaffin rijiyoyi ko tsofaffin kangwaye, wasu kuma suna zama a cikin mutane a tare da jama'a. Kaɗan kenan daga cikin guraren da jinni suke iya zama, amma suna zama gurare da yawa. Sannan kuma irin nau'in cutarwar da jinni suke iya yi wa ɗan adam, wasu sukan iya shafar mutum ta hanyar wato haddasa masa wata rashin lafiya ko wata cutar, misali riƙe hannu, riƙe ƙafa ko taɓa wata jijiyar ta jikin mutum ko kurumtar da mutum ko riƙe muryarsa ta yanda mutum ba zai iya magana ba, ko kuma in yayi maganar ba za a ji ba, ko kuma su riƙe wato su shafi wata jijiyar mai alaƙa da jini. Haka za ka ga an ce mace jini ya ɓalle mata kuma an rasa me ya haddasa hakan. Irin wannan matsalar ana samun ta ne wata daga ciki tana da alaƙa da jinni. Irin waɗannan jinnin in sun kama mutum ba a fiye yin wani ƙoƙari a kai ba, sai dai ta hanyar magunguna. Akan iya ba da magunguna da za a yi amfani da su domin kuɓuta daga matsalar, ko kuma a yi ta tofa wa mutum ayoyin Alƙur'ani na ruƙiyya domin samun waraka. Cutarwa ta biyu shine sukan iya shiga jikin mutum, duk da dai cewa an samu ɗan wato saɓanin malamai akan haka ɗin. Kamar dai yadda muka sani, ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa haƙiƙa shaiɗani yana iya gudana a cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana. Don haka jini zai iya shiga duk inda yake so a cikin mutum, ya riƙa sarrafa ka, ka zama kana yin wani abu wanda yake ba daidai ba, alhalin ba kai ne kake yi ba, jinnin ne yake yi. Wannan kaɗan kenan daga irin Cutarwar da jinni yake iya yi wa ɗan adam, amma akwai abubuwa da yawa. A bidiyo na gaba insha Allahu za mu ɗora a kan dalilan da ya sa jinni suke iya shafar mutum da kuma ma hanyoyin da za a magance matsalolin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.